إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بركة مرسادوا يوم بقي قوة رمضان hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445 a wannan wata na Ramadana, wanda ya daidai kuma 17 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Tafsirinmu na wannan sura a wannan masallaci suratul Nisa'i, inda za mu tashi kan aya ta 47 insha Allah ta'ala. Haka ne ko?
Na'am.
Yau mun zaɓi mu fara tafsiri da wuri saboda mu ƙare da wuri don mu riski jana'iza ta babban malaminmu, babanmu Sheikh Siraju Muhammad Gusau, wanda Allah ya marasuwa ɗazu-ɗazun nan gab da sallar la'asar. Za yi kuma jana'izar sa a yau ƙarfe 6 daidai a wannan rana ta Ramadana 7 gare shi. Mun zaɓi mu sauri mu fara karatun tafsiri mu tashi da wuri don mu samu damar halarta wannan jana'iza. Ko ba komai, uba ne kuma malami ne, jagora ne, sannan kuma makwabtanmu na nan masallaci nan gidan Malam Aminu mahaifinsa ne da kuma ɗan uwansa Malam Mustapha, wanda rashi ne ya shafi kowa. Mutuwar malamai musiba ce. Duk sadda wani malami ya tafi sai ga da wahala a sami mai gurbinsa. Da haka rashin malamai jarabawa ce ga al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ta'ala ke musu. Allah ya gafarta mu malam, Allah ya ji kan malam, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Shekaru da ya ɗiba yana gwagwarmayar da'awa da tafsiri da karantarwa a koda yaushe da yake yi, muna fatan Allah ta'ala ya dubi wannan kyakkyawan aiki nasa, ya mai gafara, ya mai rahama, ya sa aljanna firdausi ta ce makomarsa. Bismillah malamaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt wa kana amru Allah maf'ula. Allah ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, irin abin da suka dinga yi na iya al'amuran da suka dinga gudanarwa na fitina. Allah ta'ala bai ƙyale su ba sai da dinga dawo musu da shari'a madaidaici.
Ta hanyar umarninsu da bin Allah da bin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aiki da abin da aka saukar masa na alƙur'ani, don ya zama dalilin tsira gare su da kuma rabauta a nan duniya da lahira.
صلى الله عليه
Amma kash, waɗannan mutane suka juya baya, suka yi imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, suka ƙi yadda da hukuncinsa, suka juya baya da karantarwar annabawa da kuma manzanni. Sai Allah ta'ala su ma juya musu baya, ya tsaye musu da hukunci wanda hukuncin bai zama mai alkhairi a gare su. Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina utul kitab, ya ku wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara duk suna daga cikin wanda aka ba littafi. Yahudawa an ba su at-Taura, Kiristoci an ba su Linjila, duk karantarwa ce ta annabawansu da manzanninsu a cikin wannan littafi. Amma suka juya baya, suka imani da abin da aka kiraye su zuwa gare shi, suka ƙaryata saƙon Allah da manzanninsu. Sai Allah ta'ala turo musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya kira mutane zuwa ga bata, zuwa ga shari'a, ya kira mutane zuwa ga daga duhu zuwa ga haske, daga kafirci zuwa musulunci.
صلى الله عليه
To shi yasa Allah ta'ala ce musu, ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku wanda aka ba su littafi, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar tare da ku, nazzalna musaddiqan, muka saukar abin da yake tare da ku yanzu kuke tare da shi, alqur'ani kenan, musaddiqan lima ma'akum, kuna masu gaskatawa da abin da ke tare da ku, min qabli an naqmisa wujuhan, tun gabanin mu shafi fuskokinku, fa naruddaha ala adbariha, mu maida su zuwa ga bayan su, aw nal'anahum, ko mu tsine masu, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka tsine ma ma'abota ranar Asabar. Ma'ana Yahudawa da aka hana su kamun kifi a ranar Asabar, sai suka zo suka dinga wayo, suna ma Allah wayo, sun ƙi kamawa a ranar, amma sun yi ƙugiya, sun sanya tarko wanda zai iya tare musu wannan kifin. Ranar da aka halatta musu kamun kifin sai su kama. Da haka Allah ta'ala tsine musu albarka, ya mai da su ƙiraratan khasi'ina, ya mai da su birai, saboda wannan saba ma umarnin Allah da suka yi, da saba ma umarnin manzannin su da suka yi, suka canza umarnin Allah, suka canza umarnin manzanni baki ɗaya. Sai Allah ta'ala mai da su birai, kamar da suratul Baqara ta bayyana mana. Allah ya gaya mana a nan, ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku wanda aka ba su littafi, aminu bima nazzalna ma'akum, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar wanda yake tare da ku. Anan za mu ƙara fahimtar abubuwa guda biyu. Abu na farko, Allah ta'ala ya gaya mana ƙur'anin nan saukar da shi yayi, da haka bai bar labarin waɗannan Yahudawa ya wuce ba, face sai da ya kafa musu hujja da Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani ya shafe shari'ar su, ya shafe hukunce-hukuncen su, ya zo musu da wani abu daban wanda wasu daga cikin su suna daga cikin abin da ke littafin su, wasu kuma ba su cikin littafin su. Haka nan Injila an shafe wasu abubuwa da dama na abin da bani Isra'ila suke tafiya kan sai Yahudawa, kamar da Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce musu, a wal menene ji'tukum li ubayyana, menene Allah ta'ala yake cewa,
يا بني إسرائيل إني
anni ji'tukum qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayri ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakun tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum.
وأبرئ الأكمه في بيوتكم
To banda ita, walau uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
آية من ربكم
فالنبي عيسى عليه الصلاة والسلام ya zo da shari'a wanda ya shafe wasu abubuwa da suka zo a cikin littafin Yahudawa, ya shafe musu, ya zo musu da shari'a daban. To haka Alqur'ani ya zo sai ya shafe ragowar abin da Annabi Isa ya zo da shi, ya tabbatar da abin da yake gaskiya kadai wanda Alqur'ani ya yi da shi, abin da bai zama kafircin da waɗannan Yahudawa suka yi ba, bai zama kafirci da shirka da Nasara suka yi ba, Sai Allah ta'ala ya tattara shiriyar ya dace ta alqur'ani aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Kaga an saukar da alqur'ani dan ya nuna cewa shiriyar gaba ɗaya tana cikin sa. Duk abin da ke kuma bayan alqur'ani to babu shiriya bace yanzu a cikin sa. Mun bayyana? Na biyu, Allah ya tabbatar mana da saukakke ne alqur'ani kuma da gare shi. Shi yasa ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna ma musaddiqan lima ma'akum. Ya kona ka ba su littafi, ku yi imani da abin da muka saukar. Wannan yana maka tabbatuwar Allah ta'ala na sama, tana nuna maka tauhidin Allah na sama. Shi yasa ce muka saukar da gare shi, saukar da wannan mai alqur'ani din. Kun bayyana?
Na'am.
Da haka duk tawili da wani zai maka, tawili ne wanda ba da asali, tawili ne a sha'ira da sauran mutane wanda suke kan alfiraq dalla. Amma tauhidin gaskiya, tauhidi ingantacce na nuna maka Allah ta'ala na sama, saboda shi ya saukar da saƙon daga wajensa zuwa ga wannan duniya din. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt. Allah ta'ala ya yi umarni da su dawo su bi gaskiya, su bi alqur'ani da karantarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun kafin Allah ta'ala ya shafe su a bayan ƙasa, ya shafe su a bayan ƙasa ɗaya ne daga cikin fassara. Fassara ta biyu, Allah ya shafe halittar su, ya canza musu ta halitta, saboda ya kace a ɓamsu shine shafe al'asar, a shafe asar ɗin wani abu ya zama kawai sai dai a dinga ganin alamunsa ne a wajen, amma babu shi tabbataccen sa. To Allah ya yi gada ma ya juya fuskar su ta koma bayan su. Shine Allah ya gaya mana cewa natmisu wujuhan fanaruddaha ala adbari. Allah na iya juya fuskar ta koma baya, ko kuma ya zama ya juya halittar sun koma kaskantattu. Dukkan wani fasara ta ɗauka a kaskantar da halittar su ko a juya fuskar ta koma baya, duka wannan canji ne na me na halitta wanda ba shine asalin da Allah ta'ala ya halicce su ba. Dan haka dai Allah na yi mana gargaɗi mu da waɗancan da suka gabace mu cewa duk wanda zai juya ma littafin Allah baya, zai juya mu karantarwa Allah baya, to Allah ta'ala na iya juya halittarsa gaba ɗaya ya zama yana rayuwa ne ba kamar mutane. Allah ya ja mana hankali da mu yi taka tsantsan da juya littafinsa da ƙin imani da littafinsa da ya saukar, don wannan zai iya zama dalilin musibar da za a canza maka halitta, kamar yadda aka yi waɗanda suka gabace mu mutanen sabt. Allah ya ce kansu kama kifi a ranar Asabar, amma sun ce to ba za mu kama ba, amma zai sai sa kugiya ranar Juma'a su tare, su sa abin me yake da suna fada a ranar Juma'a da dare tare hanya, ta yi duk kifin da zai zo ranar Asabar zai zama ya shiga cikin komarsu, da haka zai zama masu kamun kifi Asabar da sai ran Lahadi. Sai Allah ta'ala ce yanzu Allah za ku mu wayo, sai tsine musu albarka, ya shafe halitta sai mai da su birai. Allah ta'ala ce kunu qiratan khasi'ina. Allah mai da rayuwarsu suka koma irin biri, suna kaskantattu a bayan ƙasa. Malamai suka ce wannan juya halitta da aka yi ba biri ne a duniya da su ne suka yi laifin da aka juya halitta su suka koma biri yanzu, ko kuma akwai biri a asalin halitta su da suka yi laifi ne Allah ta'ala ya mai da su suka koma irin sifar biri, wanda saɓani tsakanin masana, amma alƙawar rajih abin da ya fi zama daidai shi ne Allah ya halicci biri tun farkon halitta, da suka yi laifi ake so a ƙasƙantar da su a wulaƙantar da su, sai aka juya halitta suka koma irin halittar biri. Daga nan ne za ka rusa theory ɗin masu cewa ɗan adam mamale ne, biri mamale ne.
Da haka da mu da su gaba ɗaya wai halitta ɗaya ce. Ɗan adam daga biri yake development yake samu, yana ci gaba har ya zo daina samun jela a bayansa, ya zo yana fahimtar abubuwa, ya zo yana hulɗa cikin gari. Duk wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Baya daga cikin abin da Allah ta'ala ya baka ikon kai imani shi. Wannan ƙarya ce, tatsuniyar ɗan boko ce, babu gaskiya cikin wannan tatsuniyar. Ɗan adam yana na ɗan adam ɗinsa, biri yana na birinsa. Waɗancan mutane kuma Allah ta'ala ya halakar ya mai da su biri, da ƙarshe sun bar duniya gaba ɗaya. Ba haihuwa suka ci gaba da yi balle a ce ‘ya'yansu su ne biran da suke haihuwa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne a tarihi na musulunci. Da haka abin nufi kawai a nan shine Allah ta'ala ya juya halittar waɗancan mutane, ya kuma shafe ta, ya tsine musu albarka. To haka nan waɗannan su ma Allah ta'ala ce in ba su yi imani da Alƙur'ani ba, abinda aka saukar masu ba su yi imani da shi ba, Allah zai shafe fuskokinsu ya mai da su bayansu, kamar yadda ya tsine ma kuma ya nesanta ma'abota ranar Asabar. Waɗannan Yahudu ɗin sai suka zama Allah ta'ala ce wa kana amrullahi maf'ulan, al'amarin Allah mai yiwuwa ne, ba abinda baya yiwuwa wajen Allah. Inna ma ara amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. In Allah ya tashi umurta abu kawai ce mai zai kun fayakun, ba wani abu ne mai wahala ba wajen Allah. Umarni ne kawai zai ba ce kun sai ya kasance. Da an ce kun sun ce kawai ce. To da Allah ta'ala ce wa kana amrullahi maf'ulan, al'amarin Allah mai yiwuwa ne mai kasancewa ne, babu wani abin da ke da wahala ga Allah. Abin da kake gani mai wahala gare ka a wajen Allah ta'ala mai sauƙi ne, ba shi da wahala a wajen Allah. Canza halittar su Allah ya wulaƙanta da su ya ƙasƙanta da su, shi ya fi komai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da wata wahala. Kadai abin da ake buƙata gare mu shine sallamawa da miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya kaddama.
آمين.
Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Allah ta'ala ce inna Allah, lalle Allah, harfun litawkid inna, Allah ya tabbatar mai cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta ma duk wanda ya mai shirka, baya yafewa mai shirka, saboda shirka ba ta cancanci Allah ba, ba ta dace da Allah ba, domin shi ne kaɗai mahalicci, shi ne kaɗai ƙirƙire ka, ya samar da kai. Dan me za ka zo ka yi ma wani bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda baya da haƙƙi? Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Duk wanda bai halitta ba bai cancanci bauta ba, ba su da wani gudunmawa wajen samar da kai, ba su da gudunmawa wajen halittar ka. Dan me zaka bauta musu? Dan me kake tsoron su? Wa kake tsoro banda Allah? Kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na in dai ku mu'mine ne, to ko ku ji tsoron Allah. Ba ruwanka da kowa, ba kuma abin da kowa zai maka. Abin da ake buƙata gare ka shine me? Ka ji tsoron Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Amma yayin da ka koma kana tsoron wani, yayin da Allah zai ƙyale ka, ya ga amfani da wannan zai maka, ko ba zai amfani ka da komai ba, ba zai cutar da kai da komai ba. Shi yasa aka ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay.
ما لا يسمع.
Da zaka ji bauta ma abinda baya ji baya gani, ba zai yi amfani da kai da komai ba. Me yasa kuke ba rayuwar kure su? Me yasa kuke bauta musu?
Ba su da wani tasiri a wajen samun da to Allah ta'ala ba mai shirka. Shi za ce inna Allah la yaghfir, lalle haƙiƙa Allah baya gafartawa an yushraka bi, a mai shirka, a haɗa shi da kini ko haɗa shi da wani a wajen bauta, a wajen roƙonsa, a wajen mai da al'amari gare shi, a wajen inabarsa, a wajen tawakkalin shi, a wajen raja'insa, a wajen tarhib wa targhib ɗinsa. Ba a haɗa Allah da kowa. Duk wanda ya wannan yayi babban laifi, saboda haƙƙin Allah shine kada ya halicce ka, da shi kada zaka bautawa. Duk wanda baya da iko da kai ta fuskar samar da kai a bayan ƙasa, to baya da ikon kuma bauta a kanka. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa mu kula wajen fassara la ilaha illallah, cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. A'a, ba haka ba. A bauta wa kowa da cancanta da haƙƙin bauta sai wa? Sai Allah. Saboda duk wanda kaga yana bautar wani abu, cewa yake yana bauta ma ubangijinsa, ba haka ba ne? Sai ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah. Na'am, zahiri shi kana ganin kamar tauhidi kake tabbatarwa, amma ka buɗe kuta gwagegiyar ƙofa da kake ba waɗannan mabarnatan daman da za su iya cewa su ba abin da suke bauta Allah ne. Kun bayyana? Shi za malamai suka ce sai daga ce ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai wa? Sai Allah. To duk wanda aka duba baya da haƙƙin abota mai, kaga babu gaskiya ta da shi. In bai cancanta ba, ba shi cancanta. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'unahu yad'una min dunihi batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Kaga Allah shine kadai maɗaukaki, shine mai girma, shi cancanta abota mai saboda yafi kowa, kowa kuma ka sai da shi. To duk wanda ya bauta ma wani kuma bayan Allah yayi barna, barnar da kuma Allah ta'ala ba zai yafe maka ba, zai gafarta maka. Shi za ce inna Allah la yaghfir, lalle hakika Allah baya gafarta ai yushraka bihi, amma shirka hada shi da wani. Allah yayi ine masu mai shirka, ya kuma ja hankalin annabawansa ta su mai shirka. Allah ya ga ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kai wa Allah shirka da Allah ya lalata aikinka, kuma da ka kasance da cikin kasararru. To amma su annabawa ba sa shirka, amma Allah ta'ala ya faɗo wannan magana akan haƙƙinsu cewa da ma za su yi shirka to da ga abin da Allah ta'ala zai musu. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da sun yi shirka da Allah ya lalata abin da suke aikatawa, amma ba su shirka ba su yi ba. Kuma shirka zalunci ce. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girma. Shi yasa Allah baya yafi, baya gafarta. Domin tsokanar Allah ne da wulaƙanta Allah da raina Allah, ka haɗa shi da wani a cikin bauta. Wannan mutumin mutum ne ko ma menene, inda za ka bauta mai kuma bayan Allah ka aikata babban laifi. Ba bauta wa kowa sai Allah, ba wanda ke da haƙƙin bauta gare ka sai wa?
الله.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kowa ya yi taka tsantsan wajen ɗaukar haƙƙin Allah ya ba mu wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kar yadda da wannan abu. Haƙƙin Allah na Allah ne, abin da kuma ba na Allah ba babu ruwan Allah ne. Kun fahimta? Wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya saba ma Allah, duk laifin da kai ma Allah, in dai laifin nan ba shirka ba ne, to Allah yana gafarta maka laifin da yake ƙasa da shirka. Amma wanda ya so kaɗai ke gafarta, wanda bai so ba sai mai azaba. In ka mutu baka tuba ba, Daga laifin da kake yi, to Allah zai maka azaba da laifin da kake. Amma wanda ya mutu kuma bai daina shirka ba, to shi ba mai ta yanda za Allah ya bi masa. Allah ba zai gafarta mai ba, ba zai mai rahama ba, ba zai ɗauki azabarsa gare shi ba. Zai bashi na cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da bala'i da musiba ta jahannama, saboda ya zama mushriki da Allah zai ƙyale shi a cikin azabarsa. Allah ka tsare mu da azabarka. Duk wanda ke neman rahamar Allah da gafararsa, kada ya je ma Allah shirka a kasuwanci, a shugabanci, a zamantakewa ta yau da kullum. Kar ka yadda kada Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin bauta da kai wannan Allah zai fushi. Wani saboda mukami na duniya zai shirka, wani saboda mace zai shirka, wani saboda wani kawai abin duniya zai je shirka. Haka ne zai je shirka. Ana cewa wani yana ba mu labari, wai wani soja ne yana son promotion, sai ɗauko wasu suka suna mai addu'a, irin ɗan addu'a ne, aramomiya addu'a. To shi musulmi ne, don haka suka zo suka yi ta addu'a addu'a. Cikin hukuncin Allah ya dace lokacin promotion sai aka mai promotion. To promotion ɗin yana fitowa ne, na wannan ya fito yau, na wancan ya fito sati mai zuwa, haka batch by batch. Shi ne sai ya je yana gaya ma abokansa promotion ɗinsa ya fito, promotion ɗinsa ya fito. Ina abokinsa arne sai ca me faru? Ya ce yi malamai ne suka mun addu'a. Ya ce kaɗan haɗan da mutane ka nima mana su yi mu addu'a. Sai wannan aramomi suka ce za su yi. Aka ba su kuɗi, aka dinga ba su nama da kayan daɗi suna ci, suna ta yi, suna ta yi, promotion bai fito ba. Yi suke yi, promotion bai fito ba. Sai ce musu they should continue. Suna yi suna wasa, suna yi suna ɗaukar lamarin wasa, suna ce ya ba matsala. Ya ce sai fa sun I must get promotion, I must get promotion. Aramomin nan fa suna gana abin wasa ne, wala sai ɗauko bindiga. Ya ce if you step out, I will shoot you. Go back, continue. Suna fita ce wala kashe zai, dan shi ba musulmi ba ne. Shi ne suka je suka yi addu'ar yankan wuka, musulmi zan promotion, shi saboda yana kirista ba su mai ba, you must do it. Wala sai suka zo suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, suka yi gumi shar. Ya ce wala you must do it. Sai kun my promotion must come out. To da yake abin istidraji ne, jarabawa, ya sa su under arrest at gun point. Ina ga bindiga ga kayan daɗi kam ku ci gaba da ci, amma ku yi addu'a. A yi addu'ar sai promotion ya fito. Ba daɗe ba kawai kuma sai ga promotion ɗin bayan sati ɗin sai Allah ya bai nashi, batch by batch ake tafiya. Sai ce God save you. Allah ya tsaye da ku da na kashe ku wallahi. Kaga kai ka san ba ka yin abin da Allah bai ba ka ikon kai. Dan me za ka shiga cikin harkar Allah ka ce mu wani zan maka aikin da za a baka wannan abu? Sai da ka je ka aiki da aljanu, amma dai ba ka ce umarnin Allah za ka ba Allah umarni wannan abu ba zai yi ba abada, saboda ba ka da wannan kimar da za ka ce Allah ya kaza kuma Allah ya saurare ka ba zai yi ba. Allah ya kare mu da wannan munafurci.
Amin.
To duk laifin da kai ma Allah, Allah zai gafarta maka. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya cewa babu ayar da na fi so a Qur'ani irin wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Sai Allah baya gafarta mun ne mai shirka, amma duk laifin da ke kuma bayan shirka Allah na iya gafarta shi. To alhamdulillah mu ba mu Allah shirka, Muna kuma fatar Allah ya gafarta mana zunubanmu. Karka dake wa Allah shirka, kuma kake dake wa Allah shirka. Ku dai ci gaba da bautar Allah, kuna da'a gare shi, kuna tuba. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku dai ku tuba kawai, ku mai da al'amarin ku ga Allah. Allah zai tausaya muku ji in kun tuba, kun nemi gafararsa, kun nemi rahamarsa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ne sauƙi ne wajen Allah ya gafarta ma zunubinka, amma Allah ba zai ƙyale ka kuma ka ci gaba da saba masa ba, kuma ka ce dole sai an ma rahama ba. Allah ba zai ƙyale ka da wannan. Shi zai ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya ma Allah ta'ala shirka, faqad iftara ithman azima, hakika ya kirkiri babban laifi a wajen Allah ta'ala. Yau Allah shirka, ai ka ɗebo ta da zafi. Duk wanda ya ma Allah shirka, to Allah ya tsine masa albarka, kuma ya tabbatar da wuta ya ce mako masa saboda shirkar da ya ma Allah subhanahu wataala. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka raba mu da shirka. Babbar karama ya Allah. Allah ka nesa mu da ita. Kai ƙoƙari ka mutu da tauhidi, ka mutu kana musulmi, baka je ma Allah da shirkar haƙƙin kowa ba, sai Allah ya tausaya maka ya ji kanka. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Na'am. Allah ta'ala ce alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha'u wala yuzlamuna fatila. Allah ta'ala ya ci gaba da babu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labarin waɗannan Yahudawa da Nasara Mushrikai waɗanda suka juya wa Allah baya, suka juya makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya.
Sallallahu
Sai Allah ta'ala ce alam tara lil ladzina yuzakkuna anfusahum, ba gani ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga wannan mutane suke tsalkake kawunan su. Balillahu yuzakki man yasha, bari dai Allah ne kadai ke tsarkake wanda ya so, wala yuzlamuna fatila, ba za a taɓa zalunta su ba ko da da kwatankwacin wannan zare da ke cikin dabino. Allah ta'ala ce alam tara, ba gani ba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, istifhami da ta'ajjub, ba gani ba, ana mamakin labarin waɗannan Yahudawa da Nasara masu ƙoƙarin tsarkake kawunansu. Yahudu sun tsarkake kansu, sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne mafi soyuwa a wajen Allah. Suna cewa kuma lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta ba shafo su ba sai dai ɗan kwanaki kaɗan. Kai suka tashi ga duka mace suka yi lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, wai duk wanda ba Yahude ba ba zai shiga aljanna ba, haka nan duk wanda ba nasare ba ba zai shiga aljanna. Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan burace burace su ne kawai, in ka ƙyale kowa abin da ya ga dama ga maka zai yi, amma Allah ta'ala ce ka ga musu kawo hujjoji inda da gaske suke. To wanda tsarkake kansu nasu suke yi cewa su ne masoya Allah, su ne ‘ya'yan Allah, ba mu shiga aljanna sai su, su ya su ne ‘yan ajin tabarkalla. Allah ta'ala ce ƙarya kuke, balillahu yuzakki man yasha, kadai Allah ne ke tsalkake wanda ya so. Ya ce wani na ƙwarai ne, wani na banza ne, wani na kirki ne, wani ba na kirki ba ne. Wannan aikin na Allah ne ba naku ba ne. Da ka je za ku tsarkake kanku aikin banza kuke. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, ko ba ka mamaki ne suke tsarkake kansu suna cewa su ne na ƙwarai. Allah ta lace balillahu yuzakki man yasha, bari dai Allah ya tsarkake wanda ya ga dama. Wala yuzlamuna fatilan, ba za a taba zalunta su ba ko da da alamar wannan zare da yake cikin dabino. Fatilan, wadansu malamai suka ce mutum ya haka, ya haka da hannunsa guda biyu, da babban yatsa da mabiyinsa. Ka je kai aikin datti sai ka yi haka kan murzo datti a jikinka, za ka yi ganin mai datti ko kana kiraci ɗin datti, kana menene zan ce, kana murtuka datti a hannunka haka da yanna yatsun guda biyu. To wannan abu da ka murtuka me kimarsa, me kimarsa? Shi ma ake ce mafate. Allah ta ce ba za a zalunce su ba ko da kamar wannan abin ne, ba wanda zai zalunce su. Wannan dattin da kake kankarwa daga hannunka ko kamar shi ba mai zalunta. Da haka in za ka tsaya ka yi aikin kirki, ka yi aikin kirki, ba mai zalunta ka balle ka ci an danne ma haƙƙinka wajen Allah. Babu. Tun masu tsarkake kansu su ne na ƙwarai, su ne mutanen kirki, su ne waliyai, su ne waye, duk wannan ƙira ne, faɗa ne kawai. In ka ƙyale kowa kuma ba wanda ba zai faɗi abin da yake so ba. In ka ƙyale kowa shi shi ne kaza, shi shi ne kaza, shi shi ne kaza. A banza in kana sauraron rediyo, ƙaddara ta kai ga sauraron zaɓe, filin kam ya ke cima kuma
Zaɓi sonka.
Ba zaɓi zaɓe gaisuwa, ka ji ɗan abin. Wallahi na fi shekara 10 ne mai na wani wani yana gaishe da wani, yanzu muka zo kan katin ka shugaban ɗan shayi na mazauna unguwa kaza, kuma kana gaida wani da wani da abokinka da na kusan da kai. Haka nan ba za mu wuce ba sai mun zo kan katin shugaban ɗan a ci daɗi lafiya na ƙasa baki ɗaya, yayin da kace kana gaida wani da wani. Haka nan shugaba alheri baya ga mugunta, Kai ma ka ce a isa da gaisuwa, kowa shugaba ne. Ba wanda yake cewa kawai shi ma mabiyin wani da wani, shi ma shugaba ne kawai. To wannan son kai na mutane, kowa so yake shugabanci, kowa so yake shugabanci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce annasu, mutane da kake ganin su, kal mi'at ibil, kamar raƙuma ne guda 100, la tajid minhum rakiba, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa samun wanda zai iya ga ka da raƙumi 100 amma baka samu wanda za ka iya hawa a cikin su. La tajid minhum zaharan, ba wanda zai iya zai daka haushi a cikin raƙuman nan guda 100. To me amfanin su? To haka mutane suke, in ga mutum 100 ba kowa ne zai yadda a shugabance shi. Da haka shi ne shugaban yankan farce, shugaban yancin fara, shugaban shan shayi, shugaban yan kaza, komai shugaban kaza, shugaban kaza, shugaban kaza. Wani ma kan kalle ana hira da shi, shi ne shugaba ɓangare kaza na ƙasa baki ɗaya, shi ne ɓangaren kuma ƙungiyar kaza ta talakawa, murya talakawa, shi ne kuma ambasadan kaza da kaza na ɓangare kaza, sannan shi ne kuma mai subsidiary da wata ƙungiya ta haɗin kan al'ummar unguwa kaza. Su ne mutane da shugabancin duniya na shi, ko mai na shi. To haka mutane suke da bala'in neman shugabanci. To haka da ka za mutum shi zai ce dai a ce shi ne, shi ne, shi ne, baya so kawai a ce ba shi ba ne. Allah na son kai kaskanta da kanka. Man tawaba lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskanta da kansa saboda Allah, sai Allah daga darajarsa. Wa man tawaba li yarfa'ahu Allah adallahu Allah. Wanda ya tawazu wai dan Allah ya daga mai darajarsa, shi kuma sai Allah ya kaskanta da shi. Saboda abin da ya kai kaskanta da kai din, kai ne saboda neman Allah ya daga kai, Allah ya daga ka, ya ƙyale ka ƙasa. To al'umma sai an kai zuciya nesa, sai an yi hankuri, sai an nemi taimakon Allah. Kar ka nemi yabon abin da baka cancance shi ba. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab wa lahum azabun azim.
بما لم يفعل.
Kar ka dinga cewa komai sai an gane gaskiyarka. In ma ba gane gaskiya ba, ka yi haƙuri, daga ba za a gane. Ba dole ba ne komai sai an gane gaskiyarka yanzu yanzu nan. Aisha radiyallahu anha ta fi tsarki ne, ta fi san a gane gaskiyarta, amma da ya kamata ƙazamin zina ba Allah jinkirta mun yayi ba. Daga baya gane wanda suke munafikai a ciki, wallazi tawalla kibrahu minhu lahu azabun azim. Allah shi ƙyale shi kogan kar wanda ma ya taba shi zai haɗu da ni. Ƙananan ƙananan masu ƙazafin Allah ya musu bulala. To kar ka yadda ka ce komai sai ka wanke kanka, sai ka tsarkake kanka, ko duk labarin da ka ji sai ka faɗa dan ka fita. A'a, ba komai ake faɗi ba jama'a. Ko ka san mutum bai da gaskiya, ka faɗi rabi ka ƙare shi, kar ka tsira ta shi gaba ɗaya gane bai da kima, bai daraja gaban ka, ka ƙyale shi haka. Ka san labarin amma ka ƙyale wani, kar ka ce sai ka sa shi a kwana an tona mai asiri gaba ɗaya. A'a, aba, wannan ba ɗabi'ar annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allah lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alim al-hakim. Sai ya ce me?
وإذ أسر النبي
Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd.
فلما نبأ وأظهر عرف بعض
Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Labarin wahayi ne Allah mai, amma da ta shiga gaya mata rashin gaskiyarta, ɓangare ɗaya gaya mata zai shuru ya ƙyale ta ɓangare ɗaya. Saboda duk wanda ya ruba musulmi asiri, Allah na ruba masa asiri.
Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa mai asiri. Kar ka dinga burin ka kama dan uwanka da laifi ka yada shi. Kaga dan uwanka ya fito, jaraba ta kama shi, ta kama shi a cikin kango yana fasikanci da wata. Kar ka zo ka dinga wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. In ka faɗa mai ribar, faɗa mun mai ribar kan ka faɗa. Man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah. Duk sadda kaga musulmi a cikin damuwa, ka ɗauki kanka ka ajiye a matsayinsa, ka ɗauki matsayinka ka ajiye a matsayinsa. Kaga yanzu kai kana buƙatar a rufa ma asiri ko baka buƙatar a rufa maka asiri? Ha? Yayin da ka kama wani yana barna ko kama wanda laifi, kana da ikon da za ka iya ɗaukar mataki a kan abin da yake yi. To ka kwatanta kanka a matsayinsa cewa kai ne yanzu a iya kama ka, kana buƙatar riba maka asiri ko baka buƙata? Ban ji ku ba. To shi ma yana buƙatar ka riba masa asiri. Ba komai mutum yake ake faɗi ba. Gashi dai wa a'rada an ba'd, ya ba ta wani labarin ya shiru akan wani. Kuma tambaye shi tace yaya labarin, ce wahayi ne Allah, wahayi ne Allah ya.
ولنبأني
Qala nabba'ani al-alim al-khabir. Zaka ba komai ba ne zaka ji kace kana ga mutane ba. Allah ya tsare mu. Unzur kayfa yaftaruna Allah al-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Allah ke duba gani yadda suke kirkirar ƙarya suke jingina wa Allah. Ka duba yadda suke kirkirar ƙarya suke jingina wa Allah, ta yi ma Allah shirka da kuma cewa su ne zaɓaɓɓu a wajen Allah. Allah ya tsarkake su. Allah ce ƙarya suke, balillahu zaki man yasha. Da ka wannan ƙarya da suke, Allah ce baka gani wai abin mamaki su iya dagewa su yi ma Allah ƙarya. Ba ka ganin da suke wa Allah ƙarya ne. Ke wa Allah ƙarya musiba ce, bala'i ne. Allah baya so mai ƙarya, Allah baya so ƙarya. Unzur kayfa yaftaruna Allah al-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Ya ishe su babban laifi a wajen Allah ta'ala su kirkira wa Allah ƙarya su jingina masa bayan Allah bai faɗi ba, bai ce ai ba, bai san da ita ba, su kirkira jingina wa Allah, wannan babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jubti wat taghuti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila.
سبيلا.
Allah ta'ala ce baka gani ba zuwa ga wannan da muka ba su wani kaso na littafi, yu'minuna bil jubuti, suna imani da jubuti, wa taghuti da kuma tagutu, wa yaquluna lil ladzina kafaru, suna ga mu wanda zai kafirce mu Allah ta'ala, haula'i ahda min allazina amanu sabila, cewa mu mun fi wancan mutane zama shiryayyu, mun fi waɗancan zama shiryayyu, wanda kuma yaya za su bi annabi sallallahu alaihi wasallam zama shiryayyu? Ta yaya za su bi annabi sallallahu alaihi wasallam zama shiryayyu? Abin nufi a nan shine Allah ta'ala ce mana alamtar ila allazina utu nasiban min alkitabi, wayannan yahudawan da nasara wayanda aka bawa littafi suka zo suna imani da aljubt. Aljubt shine duk abin da mutum yake bautawa wanda yake kuma bayan Allah, kamar tsafi, bori, bokanci, bautawa kurege, ɗaura guru da laya, dogara da wani abu wanda ba Allah ba. Duk waɗannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala ya kira su da aljubuti. At-tagut kuma duk abin da ake na ƙetare ma dokokin Allah subhanahu wata'ala wanda yake ba haƙƙin kowa ba ne, wannan abu haƙƙi ne na Allah, amma sai a ƙetar iyaka a ji ana bauta ma wani wali, ko ana bauta ma wani Shehu, ko ana bauta ma wani imami, ko ana bauta ma wani malami. Dukkan wani ya daga cikin tagut. Tagut ne wani bauta ma wani abu koma bayan Allah subhanahu wataala. Allah ya hana, ya yi fushi da wani kuma ya tir da shi. Allah ka raba mu da wannan musiba.
آمين.
Wa yaquluna lil ladzina kafaru, suna ga mu wa'annan kafirai yan uwansu, haula'i ahda min allazina amanu sabila, wa'annan da kuke gani sun fi waɗancan zama shirye. Sababin sauka wannan aya shine lokacin da Ka'ab ibn Ashraf ya zo daga Madina ya zo Makka, sai.
Sai mutanen garin Makka suka dinga tambayarsa, ina Muhammadu? Sai ce yana nan. Ya ce wa wannan yanzu shi yake da awar cewa ya fi mu, bayan duk ‘ya'yansa sun mutu, ‘ya'yansa maza sun mutu gaba ɗaya, bai da kowa da zai gaje shi, bai da kowa, al'abtar ne shi, mai yankakken baya ne. Nan take sai Allah ta'ala saukar da aya, inna shani'aka huwal abtar. Waɗannan mutanen naka tsinannan da suke cewa kai ne mai yankakken baya, su ne masu yankakken bayan. Yanzu da suka bar yayan, wa yake gafar nema musu gafara? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayar yayan ya rabu da samun salati kullun na bayi bar da ba ma cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kuma muka bari sunan sai dai mu ce me Allah tsine musu albarka. Ka bi Allah ka gani, ko baka yi aure ba sai ka samu masu maka addu'a. Wanda suke auren da yawa sun mutu ana tsine musu albarka. Imam al-Bukhari ba ɗa ba jika, ba ta taɓa kunni, amma cewa ke yi mai rahimahullah. Ibn Taymiyyah kullu ya ce rahimahullah, ba ɗa ba jika. Imam an-Nawawi rahimahullah, arba'un an-nawawiyya sai da ce mai rahimahullah. Duk waɗannan ba ɗa ba jika, amma Allah ya mai da su nagartattu. Ga Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ba ɗa ba jika, amma ambatan su bai tsaya ba. Shi yasa kullum kai addu'a Allah ta'ala ta ambatan ka ya zama yana dawwama bayan mutuwarka. Ka nemi Allah ya tabbatar da ambatan ka bayan mutuwarka. Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikra, ambatan ka ba zai gushe. Haka mutanen kirki salihan bayi, Allah yana sanya musu ambato mai kyau a bayan mutuwarsu, kamar da muka ba da misali da wannan malamai da makamantansu. Waɗansu kuma in suka mutu ba mai kuka duk duniya, amma bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munziri. Tun daga sama ƙasa ba wanda yake wayo Allah wani ya mutu. Ire da wannan mutanen ka nemi tsarin Allah daga sharrinsu, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharri da bala'i na irin waɗannan mutane waɗanda za su mutu babu wanda yake kuka da takaicin tafiyarsu, bal ma daɗi ake ji wani ya mutu, mustarihun wa mustarahun min, an huta, an huta daga sharrinsa. Kar ka zama haka, ka zama kana mutuwa mutane za su ce wayyo Allah bango ya faɗi, wayyo Allah mun yi rashi, wayyo Allah gatan mu ya tafi. To in ka zama haka shine zaka samu rahamar Allah subhanahu wataala ta bayabaye ka tsakaninka da al'ummar da kake rayuwa a cikinta. Ya Allah ka sa in mun mutu al'umma su ji zafin mutuwar mu. Allah kar ka sa mutuwar mu ta zama jin daɗi ga mutane. Allah ka sa in mun mutu mutane su dawoma suna mana addu'a gaba ɗayan mu. Allah ka amfani da al'umma da mu bayan mu kamar yadda kake amfani da al'umma da mu muna raye. Allah ka amfani da al'umma bayan mutuwar mu. Duk wanda ya mutu bai samu wanda suke kuka da mutuwarsa ba, to gaskiya ya yi asar rayuwarsa, ya asar rayuwarsa. Amma ka mutu a ce an huta, to wannan babban bala'i ne. Allah ka tsare mu. Ulaika allazina la'anahum Allah. Allah ta'ala ya ce wa'annan sunan da Allah tsine mu albarka. Wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira. Duk wanda Allah ya tsine mu albarka kuma ba za ka samu taimako a gare shi ba. Am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Allah ta'ala ce ko suna da wani kaso ne na mulki, suna da wani kaso ne na mulki a wajen halittar mutane da suke ganin suna da haƙƙi akan mutanen nan. To da suna da ko wannan kasan, da ko da ɗigon bayan dabino suke da shi ba za su baka damar wallahi. Wani yana da dama yanzu iskan da muke shaƙa kana ganin zai ba mu ne? Ba zai ba mu ba. Wallahi hasken da muke gani yanzu ba zai ba mu ne, saboda yana da iko da shi. Yanzu wutar lantarki tunda ba ta mu bace, in sun ga dama muna samu, in ba su ga dama ba ba a samu. Kamfanin waya su suke da iko da unit ɗinsu, in sun ga dama za mu yi magana, in ba su ga dama ba ba magana.
Haka asibiti, tunda ba taka bace, ba ta babanka bace, in kai za ce baka da kuɗi ba za maka aiki, ka tafi. Ka je ga dangadan baka da lafiya, kana neman yanzu a samu oxygen, yanzu maimakon a fara ceto lafiyarka ka dawo mutum, ƙoƙarin ake rubuta ma kati, je can ka je ka biya. In ka ce baka da kuɗi sai ga an ƙyale ka, saboda su suke da iko da kayansu. To Allah ta'ala ce da mutane suke da iko da rayuwarku, da kora digon bayan dabino ne wallahi ba su bar ku ci ba. Amma alhamdulillah mun gode ma Allah, rayuwar mu a hannun Allah take. Alhamdulillah ala ni'matil islam. Allah ka dace da mu. Allah ya fi muna. Ina ganin bari mu tsaya nan, kamar da kuka sani mun fara tafsiri yau da wuri saboda mu samu cikakkiyar awon mu dan mu je jana'iza ta babban malamin mu kuma baban mu Malam Siraj Rabi'a da za a yanzu ƙarfe 6. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta masa. Za a yi jana'iza sai yanzu ƙarfe 6 nan da minti 30 ko ƙasa da haka a masallacin Rabi'a da ke ganin garin Gusau. Kuma mahaifi ne ga Malam Aminu, wannan mai gidan da yake gefen masallacin nan namu, da Malam Mustapha ya gidansa nan shi ma a baya. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta malam, Allah ya fiye mu malam. Mutuwar malamai musiba ce. Muna neman Allah ya sanya aljanna firdausi ce makomar malam. Allah ya karɓi ibadun mu gaba ɗaya. Ana sanar da yan uwa cewa ta baiwa Allah tana neman addu'a, ta rubuta daga Zaria, ita da mijinta suna da matsala, tana neman Allah ba su mafita. To yanzu zan su mu sai addu'a. Daman Zaria ka san su sai sun zo Kano suke waye. Sannan ana ƙara sanar da cewa waqful walidain ake na wannan asusu da muke ma iyayenmu wakafi na naira dubu dubu, iyaye ga ko sun mutu ko suna da rai za ka iya musu, Allah zai ba su tare in Allah yadda. A account ɗinmu na Jaiz Bank 0010966800, lambar wayar masallaci kuma 09162227026. Allah ta'ala ya dace da mu. Sannan ana san da ‘yan uwa cewa a gwamnan wannan jiha mai albarka Dr. Dauda Lawal Dare ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri da za a dinga sawa a kullum a Al'umma TV, zai dinga zuwa da ƙarfe 7 na yamma na kowace rana. Sanarwa daga hukumar wannan gida MD na Al'umma TV. Allah saka mai alkhairi, Allah ya sa abin ya zama mai amfani gare mu gaba ɗaya. Ha? 6 zuwa 7 ko? Ba 7 zuwa 6 ba ko? To Allah Ubangiji ya karɓa mana. Wanda suke ba da sadakar abinci da biyu kuma Allah ta'ala saka mu kowa da alkhairi. Allah gafarta mana ya mana rahama.
Amin.
Allah sa aljanna ce makomar mu.
Amin.
Allah gafarta mana da mu da iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Ka agaza mana.
Amin.
Ka shiga lamarin mu.
Amin.
Wanda ake bi bashi a kasuwarsu.
Amin.
Allah ka taimaka masu wajen biyan bashi.
Amin.
Wanda suke fama da matsalar tarbiyyar yara, Allah ka taimaka musu wajen gyaran tarbiyyar yaransu.
Amin.
Wanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ka ba mu kowa mafita.
Amin.
Allah ka yaye mana damuwar mu.
Amin.
Yar mu ta wajen Malam Sanusi da ba ta da lafiya, muna addu'a Allah ta'ala ya kuma ƙara mata lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba da dama yadda za a yi mata aiki a asibitin nan.
Amin.
Allah ya gafarta mana kurakuran mu.
Amin.
Allah ka amsi ibadun mu.
Amin.
Allah kar ka shi jarabce mu da kishirar banza da yunwar banza ya Allah.
Amin.
Allah karɓa mana ibadar mu. Mu bayan ka ne ya Allah, masu buƙata ne zuwa gare ka, kai mawadaci ne gare mu ya Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka zama gatan mu, Allah ka shiga lamarin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.